Le Monde suka yi da bayani, suka ce Force Spéciale, sojawa na musamman na ƙasar Faransa, suna kama ma sojawan Benin direct na suna yin cikin wasu operation kinsu, suka ce wai dan yaƙi da ta'addanci. Amma ku diba yanzu da Patrice Talon ya wuto da kanshi yake cewa a Benin babu sojawa. Ministan harkokin wajen su ya hito ya ce a Benin babu, shi ma ya ce sojawa na Faransa. Sannan muka ga har jaridun su suka hito suna cewa ai General Tchiani ƙarya ce yake musu, babu sojawan Faransa a cikin Benin, musamman ma a norkin Benin ke inda nan ne General Tchiani yake faɗi. Bayan da muka ga har-hare sun hito, yanzu sun hito sun tabbatar mana da cewa haka ne, akwai sojawan ƙasar Faransa a Benin. Abu kenan muke ƙara ganewa na rashin buɗe frontier da ake shine sababin cewa ƙasashen nan guda uku, musamman ma Chad, mun gani da aka aiko mana 'yan ta'addan, Nigeria mun gani da ƙasanmu a diplomasiyance dai har yanzu suna sanyi sanyi, duk da cewa alaƙa ta ɗan fara gyaruwa. Benin wanda har yanzu shiru ne tsakanin Niger da Benin, babu wani alaƙan kirki, sababin cewa harkan tsaro ne. Abun da jiya suka karata, yanzu masu gidansu daga jaridun ƙasar Faransa sun yi to sun ce haka ne. Idan mun yi zancen haɗari na motoci ko kuma accident dai en general da ake yin su a cikin Niger. A cikin shekara ɗaya a 2025, daga ofishin masu kula da tsaron bisa hanyoyi a Niger suka ce a shekara ɗaya kawai a 2025, accident a cikin Niger an yi accident 7,116. Mutanen da suka mutu a sanadiyyar accident a Niger gaba ɗayanta a shekara ɗaya kaɗai, mutum 2,245. Ku saurara, mutum 2,245 suka mutu a sababin accident. A Niamey kaɗai, accident da aka yi a shekara ɗaya ta 2025 kaɗai, accident 4,436, wanda yake cin kaman cewa amma kashi 46 da ɗan ɗigo ma a Niamey ne ake yawan accident. Sannan ya biyo shi Tawa, na cewa accident da aka yi shi 3,348. Sannan ya biyo shi Zinder, ita ce ta uku a wurin accident da accident 935. Matsalan anan da suka hido da rahoto shine na cewa duk accident kenan da aka yi su, sababin su sababi namu ne mu mutane, ko amma gudu, vitesse wanda babu control, ko kuma tuƙin mota cikin wani yanayin shaye-shaye, ko kuma wani abu, ko kuma rashin girmama code na bisa hanya kenan, wasu feu rouge, ko kuma mutum ya huce wata mota ba tare da ya diba mota mai zuwa ba, ko kuma tuƙi cikin sens interdit. Abu ne wanda mu 'yan ƙasa in mun kula mun gane, zan mu ceci rayuwar kanmu. A ce a shekara ɗaya fiye da mutum 2,200 sun mutu a sanadiyyar accident, 'yan Nijar gaba ɗayan mu mu diba kanmu, mu shawarci kanmu. Wasu wasa, wani tuƙin mota cikin shaye-shaye, rashin girmamawa, wani huce wata mota da wasanni da ake yi ba tare da mun diba ba. Mu kare, mu kiyaye, mu kare rayuwarmu, mu kare rayuwar 'yan uwanmu. Wani bin famun mu ne fa muke ɗauka a cikin mota, mu je muna ɗaukan wani, muna yin wasu guje-guje, mu sanadiyar mutanenmu accident in ta zo cikin 'yan second ne kuma haɗari yake faruwa, ko ba a mutu ba. Daga rahoto ya to dubbunan mutane wanda accident kin ta yi sanadiyyar sun zama handicapé, ba su iya tashi su yi ta yi. Hadafin sabo da aka yi na 2026 kenan shine na cewa ya zamanto an rage accident a bisa hanyoyi a cikin Niger. Kuma abun nan zai tabbata ne kaɗai idan masu tuƙi, duka masu tuƙi gaba ɗaya, motoci privé, 'yan taxi, 'yan bus, 'yan camion, 'yan kabu-kabu, 'yan adaidaita sahu, gaba ɗayan mu ne mu yi hattara, mu kiyaye, mu yi tuƙi da responsibility don mu ceci rayuwarmu, mu ceci rayuwar 'yan uwanmu. Niger kuma da zancen tsaro, mun gani da chef d'état major namu na Niger.